Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na musamman, shirin da ke tattauna, shirin da zai tattauna da baki daban-daban dangane da al'amura waɗanda suka shafi jihar Katsina, suka shafi zaɓen da ya gabata. Sunana Hussaini Bako Malumfashi, wanda ni ne zan kasance tare da ku. A tare da ni muna tare da Honorable Bishir Atiku Mai Dabino, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga zaɓen da ya gabata na majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ranka dai, barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Haka kuma muna tare da Honorable Mansur Sani, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wanda aka yi zaɓen majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙaramar hukumar Batsari. Honorable, barka da kasancewa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To insha Allahu wannan shirin zai yi dubi dangane da al'amura na yau da kullum, musamman waɗanda suka shafi jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Kafin mai nisa, Honorable Mai Dabino, ina son in fara da kai, kuma za mu so daga a cikin ɗan mintoci kaɗan a faɗi tarihin rayuwa, tunda wannan kusan shine karo na farko wanda muka fara tattaunawa da ku.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na gaya muku ka hidi, sunana Bishir Atiku Mai Dabino, zaɓaɓɓen kamsila a mazaɓar Mai Dabino A, zaɓaɓɓen sakatare ko kuma naɗaɗɗen sakatare, zaɓaɓɓen vice chairman a ƙaramar hukumar 'Yan Tumaki, kuma shugaban majalisar dokoki ta ƙaramar hukumar Ɗan Musa na farko, kuma sakatare na ƙaramar hukumar Ɗan Musa karo biyu. Kuma ainihi kamar yadda na gaya maka, suna na Bishir Atiku Mai Dabino, mahaifina sunan shi Alhaji Atiku Mai Dabino.
To masha Allah, Honorable Mansur Sani Batsari, kafin mu shiga cikin shirin, cikin minti 1 ko za a iya dan ba mu takaitaccen tarihi?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Honorable Mansur Sani Batsari, ni haifafen cikin garin Batsari ne, kuma tsohon malamin makaranta tun daga primary har secondary, kuma dan takara wanda ya takara, tsohon dan takara na majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata na shekarar nan da muke ciki ta 2023.
To masha Allah. Honorable Mai Dabino, na sani cewa tun daga lokacin da aka kammala wannan zaɓe na 2023 da kuma yadda sakamako ya fito, akwai abubuwa da yawa masu ban al'ajabi. Wani abun in ba dan an kammala zaɓen ba ma ƙila ba a iya cewa haka zai ya faru ko haka zai iya faruwa. Daga lokacin da aka kammala zaɓen nan kawowa yanzu, menene za ka iya bayyana mana dangane da abin da ya shafi ƙaramar hukumar Ɗan Musa na yanayin zamantakewa da kuma abin da ya shafi zaɓen da ya gabata ɗin da kuma halin rayuwa yadda ake ciki a wannan daidai wannan lokaci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abubuwa da dama sun faru, musamman a ƙaramar hukumar ta Ɗan Musa mai albarka. Zahiri daga sadda aka gama zaɓuɓɓukan da suka gudana na 2023, ƙaramar hukumar Ɗan Musa abubuwa da dama waɗanda suka faru, waɗansu sun faru bisa sakaci, wasu sun faru bisa ibtila'i, wasu sun faru kuma abin takaici, abin takaici daga ciki, kaɗan daga ciki, sati 2 da ya wuce, cikin kwana 3 kusan mutum 20 muka rasa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, banda wa'anda aka ɗauka babu iyaka. A zuwa ɗauki mutum 5, 10, 10, 20.
Abin baƙin ciki, jaje jajanta ma al'umma ƙaramar hukumar Ɗan Musa ya gagara, saboda wasu suna ganin cewa ba 'ya'yansu ba ne aka ɗauka, ba 'yan uwansu ba ne, ba waɗanda suke mu'amala da su ba ne. Idan ka ɗauka sati 2 da ya wuce, akwai rana ɗaya da aka shigo cikin garin Ɗan Musa aka kashe mutum 9. Bayan an kashe mutum 9, bayan kwana 2 da kashe su ko 3, aka ƙara zuwa garin Doma aka kwashi mata bila adadin. Har yanzu ba mu iya gaya ma adadin matan da aka ɗauka. Kuma aka ƙara kashe mutum 4. Kuma a wannan ranar washe gari aka zo aka tara hanyar 'yan tumaki zuwa Ɗan Musa, aka kashe wani bawan Allah mai mota haya, aka kwashi matan da ke cikin motar shi. Haka mu ma daga Maidabina zuwa Ɗan Musa, kusan kullum in ba a kashe mutane ba za a ɗauki mutane. Haka garin Mara, kusan ko'ina a sassan ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Amma har yanzu shugabanninmu wa'anda muke alfahari da su, ko al'umma muka suka zaɓe su a matsayin zaɓaɓɓu, jaje ya gagara tsakaninmu da su. Idan ka cire shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa, mai girma Alhaji Sanusi Abbas Dangi, da ya je jaje a Ɗan Musa, kusan babu wani zaɓaɓɓe ko mai riƙe da muƙamin siyasa wanda yake ci da gumin mutanen Ɗan Musa wanda ya je jajanta ya tausaya ma al'ummar Ɗan Musa halin da muka samu kanmu.
Wannan da ka faɗi na cewa ba a samu zuwa jaje a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba, fargaba ce ya hana su zuwa ko halin ko in kula ne?
To Alhaji Basir, wannan abu shi ya ɗaure mu kai, domin ko fargaba ce. Lokacin da za a yi zaɓe, mun san cewa sun tafi tare da ma'aikata jami'an tsaro. Shin me ya hana yanzu su yi amfani da jami'an tsaron nan su zo domin jajanta ma al'ummarmu? Lokacin da ake neman ƙuri'u, an yi amfani da jami'an tsaro, 'yan sanda ne, sojoji ne, sauran jami'an tsaro, an je an nemi ƙuri'u, an je an yi ma mutane maganganu marasa daɗi. Wanda yanzu an tura motar nan, motar nan ta tashi ta ban mutane da ƙura. Ko da shakku ne, ya kamata ya amfani da jami'an tsaron na aje domin jajanta ma 'yan uwanmu mutanen ƙaramar hukumar Ɗan Musa halin da muka samu kanmu a ciki. A ƙaramar hukumar Ɗan Musa yanzu ina tabbatar ma mutanen da suka tashi cikin garin Ɗan Musa suka yi gudun hijira zuwa wasu garuruwa, wallahi tallahi hankali ba zai iya ɗauka ba. Adadinsu yana da yawa. Mutanen da ba su bacci a cikin garin Ɗan Musa kusan kullum ne, kullum ne. Wallahi Alhaji Basir, idan ina gaya maka da kai da masu saurare na, akwai al'umma da wallahi sai dai sun kwamace su je wani gari su kwana da sai su dawo cikin garin Ɗan Musa. A local government headquarter inda ke da jami'an tsaro, duk kusan jami'an tsaron na akwai cikin ƙaramar hukumar nan. Amma abubuwa har yanzu Allah bai kawo mu ƙarshen su ba.
Ya ma a ɗayan ɓangaren, kamar ita gwamnatin jiha ta ɗauki matakai domin shawo kan wannan matsalai, inda aka ɗauki matasa aka horas da su, kuma 'yan asalin ƙaramin hukuma ne ake turawa domin su ba da gudunmuwa wajen daƙile wannan ta'addanci. Ba ka gani akwai kamar irin wani hoɓɓasa haka da gwamnati ta yi kenan?
Alal hakika muna yaba ma mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, bisa yadda yake iyakar ƙoƙarin shi. Amma kamar yadda ka sani, idan dambu ya yi yawa baya jin mai. Idan ka ɗauka yanzu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa an ɗauki yaro 300 ko mutum 300 'yan sa kai, muna da mazaɓa 11. Idan ka raba mutum 300 zuwa mazaɓa 11, da wuya za ka samu mutum 25 biyar. Mutum 25 baya iya kare al'ummar da suke cikin mazaɓar Ɗan Musa A kaɗai, baya iya kare al'ummar da ke mazaɓar Mara. So wannan mutanen sun yi kaɗan, sun yi kaɗan wurin wannan, amma muna jinjina mashi, ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
To kafin in dawo gare ka, bari in tafi wajen babban bakon namu, wato Honorable Mansur Sani Batsari.
Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi takarar ɗan majalisa na majalisar dokoki ta jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ya yi takara. Ranka daɗe, duba da kammala zaɓen da aka yi da kuma sakamakon da ya fito, da yawa akwai waɗanda rashin aminta zaɓuɓɓukan da aka yi ɗin sun garzaya kotu domin ƙalubalantar zaɓen da an sakamakon da aka ba da. Sai dai kawowa yanzu a yanda sakamako ke hitowa, mafi yawancin kotuttukan sun bayyana ƙarshen shari'a, an kawo ƙarshen ta kuma an bayyana yadda ita kotun ta fahimci shari'a da kuma sakamakon da ta bayar na cewa ga wanda ya nasara ko kuma ga wanda bai nasara ba. Da yawa wasu abun bai masu daɗi ba, kuma wasu abun ya masu daɗi. A naka ɓangaren, ya kake gani dangane da ƙararrakin zaɓe da aka shigar da kuma irin sakamakon da ita kotu ta hidda? Menene za ka iya bayyana mana dangane da haka?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Ya jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu duka, assalamu alaikum. Kamar yadda duka muka sani, an gudanar da zaɓuɓɓuka, an gama, wasu waɗanda ba su gamsu ba sun tafi kotu, ko kuma wanda suke tunanin ƙila za a yi masu adalci sun tafi kotu daban-daban a matakai daban-daban na zaɓuɓɓuka da aka yi. To, kamar yadda muka sani, ita shari'a ta masu ita ce, suke da iliminta, suke yanke hukunci a kanta. Kuma su alƙalai su ne masu yanke hukunci akan al'amura duka ta rayuwar mutane. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a wannan gaba na shari'a, duk da dai ni ba masanin shari'a ba ne ba, amma akwai zarge-zarge daban-daban daga kowane matakai na yadda ake yanke hukunce-hukuncen nan na shari'ar zaɓuɓɓukan nan da aka gabatar. Wanda har in ba zan manta ba, a cikin satin da ya gabata akwai wani babban mai shari'a wanda shine mutum na biyu a Supreme Court, wato kotun daga ke sai Allah ya isa, kotun koli kenan ta Najeriya, ya hito ya yi Allah wadai da yanayin yadda ake gudanar da shari'o'in da kuma yadda cin hanci ke yawo a tsakankanin su alƙalan. So wannan gaskiya ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba a ɓangaren shari'a. Muna gani cewa mafi duk da dai akwai ɗaiɗaikun wurare inda ake ɗan saka ma 'yan adawai, to amma dai mafi rinjayen wuraren da za ka ga an yanke hukunci, za ka ga ana yi ne domin daɗaɗa ma ita jam'iyya mai mulki da kuma gwamnati. So wannan abun takaici ne gaskiya da baƙin ciki, because shari'a ita ce fata ta ƙarshe ga mutum. To inda har ba za ka samu adalci ga shari'a ba, to kaga baka san inda za ka je ba. Wannan rashin ƙwarin gwiwa da kyakkyawan zato da muke da shi ga hukumar shari'a ko kuma shari'o'i na ƙasar nan shine ya sare mana guyawu, ya hana mu ma mu je kotun, saboda mun sha wahala takarkari da sauransu, mun yi hidindimu da sauransu, kuma ba za ka sake zuwa ba ka je ka sake kwamitin kanka ba akan shari'ar da ka san ba za a yi maka adalci ba, ka ɓata lokacinka. Ina da cases masu kyau da zan kai kotu, to amma saboda rashin tabbas da kotuttukan ya sa na ƙyale aka tafi a haka. To sai dai shi zalunci, kamar yadda muka sani, idan ana yin shi kana jin daɗi, ko kuma ana yi maka, ana yi ma wani, ana daɗaɗa maka, to ka sani wata rana kai ne za a yi mawa.
Kamar kana magana cewa a ƙaramar hukumar Batsari a lokacin zaɓen ku da aka gudane akwai wasu hujjoji da ka riƙe waɗanda ya kasance shi zaɓen ko bai inganta ba haka, ko kuma dai an yi wani abu wanda bai kamata a yi ba kenan?
Gaskiya yana da hujjoji ƙwarara wanda zan iya kai wa kotu na zaɓen. To amma kasantuwar rashin tabbas ga shari'a, saboda ai yanzu ga idan ka duba ɗan majalisar tarayyar mu na Batsari Safana Dan Musa, ɗan jam'iyyar PDP ne, shi ne ya ci zaɓen shi, kuma kowa ya san yadda aka yi aka gudanar da zaɓen ta.
Talakawa ne suka hito suka ba shi zunzurutun ƙuri'a, suka zaɓe shi, suka bi suka tabbata sun tsare, mun tsare sai da aka ayyana mana shi matsayin wanda ya ci zaɓe. Ya kasance babu sauran wani zaɓi wanda ya wuce daga baya illa a hito a zo a yi amfani da shari'a a karkatar da abubuwan. An zauna kotun ƙararrakin zaɓe wadda ake cewa tribunal, an ce wai sai an sake zaɓuka ko kuma sai an yi zaɓuka wasu wurare da ba a yi zaɓe ba, wanda kowa ya san wuraren nan wurare ne masu matuƙar haɗari ga al'umma. Al'umma wurin ma babu ita, ta watse kwata-kwata, babu ita. Jami'an tsaro da 'yan takarkari na wannan lokacin da za a gudanar da zaɓen aka tabbatar cewa to ba sai an yi zaɓe ba a waɗannan wuraren, aka hidda su a matsayin dangerous area, saboda yadda za a yi ma a ma riski wuraren tashin hankali ne. Zaɓe abu ne mai buƙatar natsuwa, to babu natsuwa mata a maje wuraren, to kaga ina za a yi maganar zaɓe? To mun ga bayan haka an gama wannan, sai kuma katsam sai muka ji an ce an ɓilla kotu ana ƙalubalantar mu da cewa ba a yi zaɓe wuri kaza wuri kaza ba, da yake da shi ne kaɗai za a ƙalubalance mu.
A yanayin yadda zaɓuɓɓukan suka gudana da kuma sakamakon da aka bayyana da kuma kawowa yanzu, menene zaka iya, menene kake tunani shine makomar zaɓe a ita wannan jiha tamu ko wannan ƙasa tamu, kuma menene makomar al'ummar mu a wannan jiha tamu ko kuma a wannan ƙasa tamu?
To, a zahirin gaskiya abubuwan da ke faruwa yanzu tun daga shi zaɓen da aka gudanar har ya zuwa yanzu, abubuwan suna da ban tsoro. Ba ina koke da al'ummar mu ba ne ba ko makamancin haka, amma dai mutanen ƙasar nan ya kamata mu san abin da muke yi, mu sani shi zaɓe da kake ganin shi muhimmin al'amari ne, saboda duk in aka zo maganar zaɓe to komi naka ne ka ɗauka ka sadaukas ga shi wanda kake so ka zaɓa, da rayuwarka, da iliminka, da ilimin 'ya'yanka, da zaman lafiyarka, da huɗar kasuwancinka, da komi. Ka ce wane na ɗauki wannan abin na miƙa maka wannan damaitawa a lokacin da kake dangwalawa ɗin nan. Ka ce na miƙa maka dama 'ya'yana ƙanana waɗanda ba su isa su jefa ƙuri'a ba, kai hata dabbobi da suke rayuwa cikinmu kai wakilinsu ne, kai ne ka zaɓa masu shugabanni, saboda duk inda aka samu ingantaccen shugabanci hata ƙwaro da ke rayuwa cikin mutum zai samu shugabanci ingantacce. So wannan shine abun tsoro daga ciki. Ya kamata mu sani zaɓe ya wuce maganar a karkatar maka da hankalinka da ɗan wani abun duniya ƙanƙani ka je ka zaɓi ko kuma ka yi zaɓe da sunan wannan abun duniyar da aka baka. Haɗari ne babba. Zaɓe ya wuce ka yi shi bisa son zuciyarka. A'a, ka yi abin da ya kamata ka yi, ka zaɓi wanda ya kamata ka zaɓa ingantacce.
A can baya kamar yadda ka yi magana cewa kotuttuka waɗanda suka anshi kayayyakin zaɓe kamar akwai na goro da aka gaba da ko kuma a yanda ake cewa cin hanci. Kana ganin idan hakan ta kasance hakan ya yi tasiri wajen karkatar da shari'ai aka ba mara gaskiya gaskiya kenan koko?
To, ka san duka abubuwa na shari'a kamar yadda da farko na ce maka ni ba masanin shari'a ba ne, ni masanin kimiyyar siyasa ne da mulki. Nan ne zan iya magana kai tsaye. Amma dai ƙorafe-ƙorafe da zarge-zarge da ke fitowa suna nuni da cewa akwai cin hanci yana taka rawa da kuma ƙarfin gwamnati yana taka rawa a matakan shari'o'in nan daban-daban. Saboda idan ka duba yanzu kamar nan Katsina local government, Katsina constituency na Katsina, ai ina ga satin da ya gabata ne kotu ta yi ruling out cewa ta anshe kujerar dan majalisa wanda aka zaba na jam'iyyar PDP ta ba na APC. Idan ka duba wannan, idan har ta tabbata din cewa ya takaddun boge ne gare shi, shi wanda ya takara a jam'iyyar PDP din, to kaga wannan kan shi ma kuma ya cuci ita jam'iyyar da al'umma.
Sannan akwai kuma ƙarar idan ka duba shi ma Bola Tinubu, shugaban ƙasa na yanzu, an ce an same shi da wannan laifukan na takaddun boge, wacce shi ma kaga matsala ne wannan, wanda shi ma ya kamata a ce yadda muka samu wannan hukuncin haka, shi ma mun samu wancan haka. To amma dai sai su alƙalan suka fake, ba su ma duba cewa na bogen ne ko ba na bogen ba ne ba, a'a, sai dai suka fake da wasu sharuɗa da wasu dalilai cewa ba a shigas da ƙarar ba daidai lokacin da ya kamata a shiga, wanda irin kes ɗin iri ɗaya ne da shi ma na nan Katsina. Shi ma sai bayan an gama zaɓe baki ɗaya sai je shigar da wannan ƙarai, wanda shi ma pre-election matter ne, ai magana certificate. To da tun at the point of tsayawa ta kare ya kamata a ce an tantance certificate ɗin. So case ɗin in ka duba iri ɗaya ne, ba shi da wani bambanci. To amma dai alƙalai da yake suna da manipulative language nasu da sauran abubuwan su da suke nasu juya abubuwa, to kaga sun yanda suka ga dama a can sama, wanda muna fatan a samun sauyi akan wani al'amura.
Sani, kafin in dawo gare ka, bari in koma wajen wani rabin Bishir Atiku Mai Dabino. Ranka daɗe, a can baya magana da kai kayi magana dangane da abin da ya shafi matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Dan Musa da kuma halin da al'umma suka tsinci kansu, da kuma ila in ce ko halin ko in kula da su shugabanni suka nuna wajen yin jaje ko a jajanta ma waɗanda al'amuran abin ya shafa. A ƙaramar hukumar Dan Musa za a iya cewa a siyasance akwai jigo a ƙaramar hukumar Dan Musa, wanda ko dai akwai bambancin siyasa, za a iya cewa dai ko da jam'iyya ba ta zo ɗaya ba, kasan cewa lallai wannan mutumin jigo ne a wannan ƙaramar hukuma ta Dan Musa, ba ma ƙaramar hukumar Dan Musa ba, ko a ce a ma jiha baki ɗaya, wato Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Duba da irin gwagwarmayar da ya yi, duba da irin gudunmuwar da ya bayar wajen gina ita jihar tun ma can baya, tun kafin a tsinci kai ma cikin irin wannan halin da ake ciki a yanzu, duba da kuma irin mutanen da ya tallafa a siyasance din, amma ba siyasance din ba, har aka kai inda ake so a kai. Amma kawowa wannan lokaci bayan kammala zaɓe a jam'iyyar PDP da ya goya baya, zan iya cewa ba a samu nasara, amma kuma abubuwa sun lafa. Me za ka iya bayyana mana dangane da wannan al'amari nashi haka?
To alhamdulillahi, Alhaji Mansur, da kai da sauran masu sauraron mu, na ji daɗin wannan tambaya da kai mani, domin kusan ka taɓo mani inda yake mani ƙaiƙai. Dr. Mustapha ko kuma Mustapha Muhammad Inuwa mutum ne haziki, jajirtacce, mai amana, kuma ina tabbatar maka da masoyin talakawa ne, ba na ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba, na jihar Katsina baki ɗaya. Kamar lokacin da aka zo zaɓenmu na 2023, da yawa daga cikin mutane waɗanda suka ci moriyar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa su suka koma suka yi butulci ranar zaɓe domin a tozarta Dr. Mustapha Muhammad Inuwa. Da yawa daga cikin waɗanda Mustapha Inuwa ya ma riga, ya ma wando, ya masu sutura, ya masu komai, ya maida su mutane, su suka je suna ba da kuɗaɗensu domin a tozarta Mustapha Muhammad Inuwa. To Allah cikin iko shi aka zo aka yi zaɓe yadda ta kasance ta kasance, muka samu kan mahalin da muke ciki. Amma mu a jam'iyyar PDP ta jihar Katsina baki ɗaya muna jinjina mu Mustapha Muhammad Inuwa, domin sai da muka yi shekara kusan 10 wani abu, kusan 12, ko kamsila bamu da shi a jihar Katsina a PDP. Sai da muka yi shekara 12 bamu da ɗan majalisa ko ɗaya. Amma Allah cikin ikon shi, shigowar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa cikin jam'iyyar PDP, sai ga shi duk da rashin daidai da jam'iyyar adawa ko kuma jam'iyyar gwamnati ta yi mamu, sai da muka samu kujerun reps guda biyar, reps guda biyar,
Shida.
Wanda wallahi ba don shigowar Mustapha Muhammad Inuwa ba, Wala ko kujerar kansila ba mu da ita. Kuma jam'iyyar mu ta PDP muna alfahari da wannan abin da Mustapha Inuwa shigowar shi da wacce kujerar da muka samu. Saboda haka ina tabbatar maka Mustapha Muhammad shugaba ne, jagora ne, abin tafiya ne, abin alfahari ne. Jiya, yau, gobe har zuwa jibi da izinin Allah. Wani abu da yake ɗaure mana kai da Mustapha Muhammad Inuwa, wallahi akwai mutanen da na sani wa'anda ba su ma siyasa. Sai mutum ya kira ka ya ce ya yi mamaki yadda ya je wurin Mustapha Muhammad Inuwa, Mustapha ya taimake shi, bai la'akari da magana siyasa ba. Akwai wanda ya kira Mustapha Muhammad Inuwa, ni ya buga mani waya, ya ce mani, "Bishir, ka san wane?" Na ce na san shi. "Ka san wane?" Na ce na san shi. "Yana buƙatar taimako?" Na ce yana buƙatar taimako. Ya ce to shi kenan. Na ce raka ya faru? Ya ce a ya yi mani waya ne, ni ban san shi ba, kuma zan taimaka mashi. Wala Alhaji ban san ni da kaina na ce mashi, "Ranka daɗe, wannan mutum bai yi ni ba." Ya ce manta da magana, bai yi ka ba, zan taimaka mai dan Allah. Wallahi tallahi kuma ya taimaka ma mutumin. Kuma mutumin na gaya mai, na ce gashi gashi ga yadda muka yi da Mustapha. Ya ce wallahi ya aiko mai da kuɗin, kuma kuɗi ya nema wuri shi. So mutane da yawa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa ko jihar Katsina suna alfahari da Mustapha Muhammad Inuwa. Shugaba ne, jagora ne, uban tafiya ne. Kuma har gobe ni ina tabbatar ma yanzu haka idan zan ɗauke ka mutai gidan Mustapha Muhammad Inuwa, idan yana gidan wallahi za mu gan shi. Wallahi ba wanda zai ma iso, ba a cewa zauna. In ka ga baka ga Mustapha Muhammad Inuwa ba, to baya gida ne wallahi. Amma in yana nan baya gudun ku. In ka zo kana buƙata, in yana da ita zai ma, in bai da shi wallahi zai gama bai da shi. Kai.
Kamar yadda ka yi magana cewa ya yi magana cewa wani ya kira shi ya taimaka mai, amma bai san wanan ba, amma kai da ka san shi ka ce ba ma jam'iyya ɗaya kuke ba ko bai yi ku ba, amma da haka bai hana ya taimaka mashi ba. Bayan an kammala wannan zaɓen kenan ko can baya?
Wallahi ba a yi wata ɗaya da rabi ba. Ba a yi wata ɗaya da rabi ba. Kuma ni na san mutanen da yawa wa'anda lalura ta rashin lahiya za ta kama, wallahi Mustapha Inuwa bai san mutum ba. Da an gaya mai wannan mutumin yana buƙatar taimako, wallahi tallahi zai sanya a je a yi mai abin.
Wasu da ya taimaka a can baya kamar za a iya cewa su ne suka yi mai butulci. Hakan bai kawo lokaci ya fahimci cewa to ila waɗanda yake taimaka kuma su ke cin duduniyar shi?
To ai ni wannan abu, Alhaji Mansur, kusan shi ke ɗaure mana kai. Mustapha, ina mamaki yadda Mustapha Muhammad bai diba baya. Wallahi tallahi ni ke gaya maka, akwai mutanen da wallahi wallahi na yi maka rantsuwa da Allah da ya halicce ni, akwai wanda ɗan ɗan da ya haihuwa na ciki shi ya kira ni ya gaya mana, ya ce shi har abada bai banta Mustapha Inuwa, kuma bai rabuwa da Mustapha Inuwa, kuma uban shi baya wurin. Wallahi ɗan ɗan shi, na yi ma rantsuwa da Allah da ya halicce ni, ɗan ɗan in yana jin wannan hirai shi ya san mun yi wannan. Ya kira ni ya ce mani, "Alhaji Bishir," na ce na. Ya ce wallahi har gobe, ya ce su baba da suka yi Mustapha butulci wallahi ba su maka adalci ba. Kuma ni har gobe ina tare da Mustapha Inuwa. Kuma har gobe ina tabbatar ma ɗan ɗan yana zuwa gidan Mustapha kuma yana gaida Mustapha, kuma har gobe masoyin Mustapha ne.
Shi uban yana sana haka?
To ban sani ba, uban ya san wannan bai sani ba, amma dai ɗan ɗan na san bai tare da uban. Ɗan ɗan da yawa.
To, duba da irin yadda al'amura suka kasance kawowa yanzu, shi dakta yana da, kamar yadda ka bayyana, yana da manuhohi mai kyau a domin tallafa jihar Katsina da ma kuma al'ummar jihar Katsina din, duba da irin abubuwan da suka faru a can baya da abubuwan da aka yi. Menene kake tunani shine makomashi?
To mu fatan mu makoman Mustapha Allah kaɗai ya santa gobe, ko shi kanshi Mustapha bai san makoma ta ba wallahi. So kun ba mu iya gaya maka ita, amma muna da kyakkyawan zaton cewa da izinin Allah, bi izinin lahi ta'ala, makomashi za ta yi mashi kyau, kuma za ta yi al'ummar jihar Katsina kyau.
To kafin in dawo gare ka, bare mu Koma wajen Honorable Mansur Sani Batsari. Ranka daɗe, kamar yadda muka yi magana wanda suka shafi maganar ƙararrakin zaɓe da aka shigar da kuma yadda kotuttuka suka ba da sakamakon zaɓen ƙarar da aka kai ɗin, cewa abin bai ma al'umma daɗi ba, akwai ƙorafe-ƙorafe da sauransu. Ta ɓangaren zaɓe kenan, ko in ce ta ɓangaren ƙararrakin zaɓe kenan. Amma a halin da ake ciki yanzu, duba da tun lokacin da aka kammala zaɓe, abin da ya shafi matsalar tsaro, ya shafi halin rayuwa na yau da kullum, shi ma al'umma suna kokawa. Wasu suna ganin cewa kamar abubuwa na ta hauhawa, shi matsalar rashin tsaro ɗin kamar an kawo lokacin da ya kamata a ce an kai ƙarshen ta, amma har yanzu dai abubuwan suna neman komawa sabbi, da dai gwamnati na iya ƙoƙarinta. Batun da ya shafi kayayyakin masarufi da kuma tattalin arziki, shi ma kullum abun daɗa hauhawa yake yi. Ya kake kallon wannan al'amari?
To, assalamu alaikum once again. Wato a zahirin gaskiya, a ƙasar nan muna cikin matsala. Matsala kuma wadda take kullum idan ka waye gari to ta fi ta jiya. Musamman mu a ɓangaren mu a yankinmu inda muka fito, akwai wata babban matsala wadda ita ce aƙalla ke da tallafi na kusan kashi 70% na halin da muke ciki yanzu. Duk da matsalar tsadar rayuwa duka ko'ina ne ƙasai. To amma mu sai muka faɗa cikin wata matsala kuma ta haɗu kuma da tsadar rayuwa. Wannan matsalar rashin tsaro ta fi komai illa gare mu. Saboda na tabbata noman da ake yi a shekarun da suka gabata a yankin Batsari yanzu ya ragu fiye da kashi 60. Saboda akwai masu gonakai wanda sun haƙura da su sun basu. Kuma mafi rinjaye, ko in ce kusan kashi 90% na kasuwanci ko na mu'amalar tattalin arziki na yankin ƙaramar hukumar Batsari ta ta'allaka ne tsakankanin noma da kiwo. Saboda haka kiwon nan kowa ya san ya gagara, tunda hatta kai kaji waɗannan ba a bari biyu ake barayin nan in sun zo, hatta kaji kamewa suke su tafi da su. An ban ma maganar wani cattle rustling da ake cewa sa ta shanu ko, to an ban ma maganar wannan tunda babu shanun. To yanzu hatta kaji in suka gani kamewa suke, daga nan kuma su kama mutane su tafi da su neman kuɗin fansa. Akwai wani mutum da aka kama a Batsari, na yi matuƙar tausaya mashi. Gonar shi yake nomawa, ya je zubin taki, suka sassare shi da adda suka tai da shi daji. Ba su maido shi ba sai da ya sai da wannan gonai wadda ya je zuba matakin, aka ciyo bashi, aka hada da jarin shi na kasuwancin shi da yake ɗungurungum, aka ba 'yan ta'addan nan sannan suka sako shi. So ire-iren waɗannan abubuwan ba su haƙilguwa, ba su da adadi a yankinmu.
Kamar a ƙaramar hukumar Batsari ɗin da kake magana, na sani cewa can baya kamar shi hakimin Batsari ɗin, akwai waɗanda suka zo daga Maiduguri, 'yan JTF ake ce musu, kuma sakamakon da yake zuwa dai nan cewa sun yi abin a yaba, sun yi abin da ya kamata. To kuma ita ma wannan gwamnatin da ta zo kuma ta yi amfani da 'yan ita ƙaramar hukumar Batsari ɗin aka horar da su domin su yi irin aikin da waɗannan mutanen suke yi. Ba ka gani cewa insha Allah abin da ya shafi matsalar tsaro a ƙaramar hukumar Batsari zai iya zama tarihi nan gaba kaɗan?
Gaskiya ne. Wato su NJTF kowa ya sani suna ƙoƙari gaskiya. Don tsakani da Allah, da ba don su ba da ita Batsarin cikin gari ma da ta wace baki da, saboda suna tsananin tsoron su su 'yan ta'adda. Kuma abin da ya sa ba su musu da wasa, da gaske suke masu, suna yaƙa su. A tabbas wannan abun a yaba ne sosai da sosai a ɓangaren wannan JTF ɗin. Kamar kuma yadda kai magana, shi wannan gwamnan da ya zo, Dikko Umar Radda, tabbas ya kawo ci gaba mai kyau A ɓangaren wannan tsaro na ƙirƙirar waɗannan community, mai ake ce masu, community watch, tabbas ya yi ƙoƙari. Babban matsalar dai da ke faruwa, kasan policy a ƙasar nan ya fi komi sauƙin kawowa, in an aiwatar ɗin kuma yadda za a yi managing nashi shine babban matsala. Don ban san halin da suke ciki ba gaskiya, amma dai na ji kamar an ce suna koke. Ina ji tunda ban je na tuntuɓe su ba, na so dai inda na shiga garin in samu in yi magana da wasu daga ciki, cewa har yanzu ba a ba su ko sisi ba, ba a ba su matsuguni ingantacce ba da sauransu. So kaga abubuwan wannan matsala ce mai girma. Quite okay, duk raɗa akwai abubuwa da ya zo da su masu kyau, kamar issue na recruitment nan da ya na malaman makaranta is highly commendable. Na yaba mashi sosai kan wannan al'amari da ya wanda har 'yan adawa sun shigo cikin an ɗauke su. Saboda ni yanzu haka a Batsari akwai ƙane na, uwa ɗaya uba ɗaya, an ba shi appointment letter ɗin ta teaching, kuma bisa ga jarabawa da aka yi ya ci aka ba shi. Wanda inda da ne za ka ga an rarraba, an ce an ba dan majalisa 20, an ba ciyaman 10, an ba ES 10. Har akwai zarge-zarge ma wanda kasuwanci na barkewa tsakankanin su jami'an ma'aikatar ilimin da sauran da masu neman aiki, ana sai da offer, akwai hudar cinikayya, akwai zargin haka, duk da ban tabbatar ba, amma dai akwai zarge-zargen sun yi yawa a tsakankaninsu. So wannan shi ma abun ayaba ne. Babbar dai kiran da nake so in ƙara yi gare shi shine shi matsayin shi na chief executive officer na jiha ba wasa ba ne ba, sai ya rage yawan surutai da dumumuwa da yake yi ratatatata ko'ina. Gwamna ba wasa ba ne ba, shi waɗannan maganganun da yake yawan yi, in bai yi hankali ba nan gaba su ne za su zama abin da zai ɗaure mashi wuya. Abin da ake so, ka mai da hankali akan aiki, ka yi aiki, ka yi abin da ya kamata ka yi. Surutu, yawan surutu matsala ne, yawan surutu matsala ne. Ko matsala Ya takaita kalaman shi.
Taƙaita kalaman shi.
Ko tsaron nan da muke fama da shi, ai yawan surutun zai ta sakin abubuwan da za su dinga shiri suna counter attacking namu. To ka gani.
To, duba da ƙarancin lokaci, ina ga ba za mu iya ci gaba ba, sai dai in muka koma wajen Honorable Bishir Mai Dabino. Ka yi magana a can baya dangane da abin da ya shafi Dr. Mustapha Inuwa, wanda kuma muka yi magana cewa me ne makomashi. Na sani cewa kamar yadda bayanai ke zuwa cewa ana magana cewa hal jaza'ul ihsan ila ihsan, shi sakamakon kyautatawa yana daga kyautata. Akwai abubuwa da yawa da yayi magana. Sakamakon magana makoma ita ce kamar yadda yake da tunanin siyasa a zuciyar shi da kuma burin ya zama ya riƙe wata kujera a jihar Katsina ko don gwamna wadda zai tallabi al'umma. Kuma kai sanin kanka ne dai, ka san yadda abubuwan suka taso hakawa yanzu dai ka san abubuwan da ke faruwa. Ya kake gani dangane da irin yadda ya bayyana wancan kudirin nashi? Ko akwai buƙatar ya ci gaba da jajircewa domin ganin nasara, koko kana gani cewa sakamakon da ya bulla kama akwai babu wani ƙwarin gwiwa haka?
To, alhamdulillah, Alhaji Mansur, ka san takara kusan ra'ayi ne kuma sha'awa ne. Amma da yawa daga cikin al'ummar jihar Katsina, ba ni ba da nake da alaƙa da Mustapha Muhammad Inuwa ba, su nema Mustapha fata alheri ta 2027. Wato idan na ce fata alheri 2027, kai kanka ɗan jarida za ka ɗauke ta fassara daban-daban. Amma babban fatanmu, Mustapha Inuwa 2027, muna mashi fata alheri, kuma muna mashi fata Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya zama shi ne angon jihar Katsina a 2027.
To, sai ka yi ban kwana duba da ƙarancin lokaci.
A jama'a, ina matuƙar godiya Da ku kanku da kuka tantauna da mu, ina ma al'ummar mu ta ƙaramar hukumar Ɗan Musa fatan samun zaman lafiya da al'ummar mu na jihar Katsina baki ɗaya. Allah Ubangiji ya dawwamar mana da zaman lafiya a ƙaramar hukuma da jiha da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, ni kaina na son dan ce ko kalma ɗaya ce game da Mustapha, Dr. Mustapha Inuwa. Dr. Mustapha Inuwa jigo ne gare mu, kuma ina yin PDP don al'umma, don Mustapha Inuwa yanzu. Saboda haka muna fatan alkhairi a gare shi, kuma muna tare da shi, kuma yana tare da al'umma insha Allah. Masu kallon mu da masu sauraron mu duka mun gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna fatan alkhairi ga jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum.
Honorable Bishir Atiku Mai Dabino kenan da kuma Honorable Mansur Sani Batsari, wanda muka tattauna da su a cikin wannan shiri na musamman, inda muka yi dubi da halin da wannan yanki na Batsari da Ɗan Musa yake ciki, da kuma irin abubuwan da ya kamata ita gwamnati ta yi, da kuma yanda abubuwa suka kasance waɗanda suka shafi zaɓuɓɓukan da ya gabata da kuma shiga kotun da aka yi. A madadin waɗannan manyan baƙi namu da kuma dukkan waɗanda suka samu kallon mu a daidai wannan lokaci, da shi kan shi wanda ya haɗa ni da kusa na Sa'idu Farfaru, ni Husaini ba kuma numfashi da na jagoranci shirin nake cewa Allah ba mu alherinsa.